الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Talata, 1 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 27 ga watan Februari shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 22 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Sharhun Risalati Tadmuriyya na Shekul Islam Ahmad bin Abdulhalim bin Abdulsalam ibn Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi Abul Abbas alaihi rahmatullah. Sharhin da al-Ustaz Dr. Muhammad bin Abdulrahman Al-Khamis ya yi, Allah maɗaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Har yanzu dai Malam Khamis yana mana sharhi da shimfida da sharan fage a ƙarƙashin gaban da yake fito da muƙaddiman Ibn Taimiyya fili, yake fitar da ita ƙarara domin kowa ya fahimci abin da muƙaddiman ta ƙunsa. Za mu tashi matashiya na bakwai a inda yake cewa Suratal Ikhlasi wal Kafirun, surori guda biyu. Suratul Ikhlas ita ce Ƙul huwallahu ahad, da kuma Suratul Kafirun ita ce Ƙul ya ayyuhal kafirun. Waɗannan surori guda biyu, Mala ya ce wa dilalatihima ala tauhidi, da irin abin da waɗannan surori guda biyu suka ƙunsa na isar da saƙon tauhidi. Wani zai ce, a yanzu a cikin ƙul ya ayyuhal kafirun har akwai tabbatattun saƙonni a ciki da ke ɗauke da tauhidi? Ƙwarai da gaske. Waɗannan surori guda biyu sun fi kowace daga cikin ayoyin Alkur'ani tattaro abin da ya shafi tauhidi a cikinsu. Mala ya ce Suratul Kafirun wal Ikhlas tusamma bi suratayil Ikhlas. Waɗannan surori guda biyu a wajen malaman aƙida, malaman tauhidi, suna kiran waɗannan surori da cewa surorin ikhlasi. An gane? Li hadisi Jabirin radiyallahu anhu, sau da hadisin Jabir, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qara'a fi rak'atay tawaf, cewa annabi ya karanta a cikin rako'i guda biyu na sallan tawafi. Idan mutum ya ɗawafi shauɗi bakwai, Ko tawaful qudum ne, ko tawaful ifada, ko tawaful wada, ko ɗaya daga cikin tawaf na nafilfili. Ya daga cikin sunnan tawafi shine mutum ya je bayan maqami Ibrahim ko duk inda ya sawwaka ya waɗannan nafilfili guda biyu. Ba lallai ne sai an yi ɗawaye waɗannan nafilfili guda biyu a bayan maqami Ibrahim ba, amma abin da aka fi so, abin da nassi ya ambata, shine a yi wannan nafilfili a bayan maqami Ibrahim. Amma in ya zama akwai zahama, akwai cunkoso, jama'a sun yi yawa, to duk inda ya sawwaka a nan da'iratul mataf ne, ko a cikin Masjidil Haram ko kharijaha, duk inda mutum ya samu wajen da zai yi ba tare da ya takura ma wani ko wasu ko ya cutar da su ba, to a nan sai mutum sai na filfilin shi. Yana daga cikin alamu na rashin fahimtar addini mutum ya ɗauka in bai nafila a nan ba to kamar ba ta yi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wannan ba daidai ba ne. Har a waye gari kaga mutum ya zo yana cutar da 'yan uwan shi musulmi. A lokacin da ka cutar da musulmi da gangar, ina jin tsoron kar ya zama a dunkule ladan ɗawafin a bashi, kai ka tashi hohun ma'ahu. An samu cunkoso da cikowa na jama'a, gashi kai kuma ka riga ka gama tsawafinka, to sai ka matsa. In ka shiga cikin masallaci, a sama ne ko a ƙasa, inda ka samu sai ka yi. In baka samu waje ba, ka fita can bayan masallacin kai na filanka. Ina fatan mun gano wannan da kyau, domin Allah madaukakin sarki ya ganin yanka. Inda akwai wuri da ka tsaya kayi a nan. Ba za abin mamaki ba, inda aka fi son a yi wannan nafila raka'a biyu shine jikin makama Ibrahim. Kana tsammanin za ka iya yi? Mun gani? Ƙila ma mamakin Allah maɗaukin sarki ya ma arziki, Allah maɗaukin sarki ya yarda da kai, Allah ya tarfa magarinka albarka, ka zama Janar Buhari, sai a tsaida maka da mutane ka yi. Mun gano wannan da kyau ku? Sai a tsayar maka da mutane ka yi. Kun san tun bayan rasuwan Sardauna ba a samu shugaban ƙasan da ya samu daraja a garin su Annabi ba irin wannan dattijan arzikin General Buhari. Babu. An fahimci wannan? Ba buɗe Ka'aba ba. Ran da ya isa garin, sai da duka Maka da Madina suka san wani babban mutum ya iso. An gano wannan da kyau ko? Muna mai addu'a Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa, Allah ya tsawaita rayuwan shi, manufofin shi Allah ya iyar mashi. Allah ka shiga tsakanin shi da masu baƙin baki, masu mugun nufi da mugun alkaba'i. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa mugayen maganganunsu su riƙa tashi suna tafiya Isra'ila, shi kuma ka dawo da shi cikin aminci. In ban da rashin kan gado na mutum, idan misali aka ce shugaba Buhari ya yi rashin lafiya, dama rashin lafiya illa ne? Dama wa ke rashin lafiya? Ba mutum ba? Eh, in yi rashin lafiya laifi ne?
Mun gane? To ba ga shugaba mai shago ma yana rashin lafiya yana mura ba? Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? A cikin Alkur'ani, annabin Allah Annabi Ibrahim ya ce, wa iza marittu fa huwa yashfi. A lokacin da Allah ka jarrabce ni da rashin lafiya, to ba mai warkar da ni sai kai Allah. Annabi Ibrahim kenan. Ya Allah, kai ne ka sanya ma shugaba Buhari masassara, Allah ka tafi mai da ita, ka sa ta zame mai kafara. Abinda mutane suke ambata da rashin lafiya ba wani rashin lafiya ba ne, stress ne fa, saboda tsiyanku 'yan Najeriya. Mun gane? Mawaƙi yana cewa mutum guda sai ya tai da garkunan shanu, mutum ɗaya sai ya tara garke-garke na shanu dubunnai ya kora su, in yi gabas yi gabas, in yi kudu su yi. Amma sai ce mutum biyu sai ka kasa daidaitar hannu, kana ɗaɗɗaga hannuwa suna a'aje hannu, kana a'aje hannuwa suna ɗaɗɗaga hannu. Ɗan adam kenan, balantana mutum miliyan 200. Kuma mutum miliyan 200 nan sama da rabi 'yan handama da babakere ne. Ba so suke a gyara ba, so suke a ɓata. Kuma shi ɗin nan bai da mataimaki in ba Allah ba. Mun gano wannan? Kuma ga shekaru sun ja, amma zuciyin irin ta 'yan mazan jiya ce. Muna mai addu'a da fatan alheri, Allah ya zama tare da shi. Annabi Ibrahim abin da ya faɗi kenan. A cikin Alkur'ani Allah ya ba mu labarin Annabi Ayyub. A hadisin da al'imamu Ahmad ya fitar, Annabi Ayyuba sai da ya shekara 17 bai da lafiya. Hatta kai da komo na abin da za a ci a gidan sai ya koma matan shi ke yi. Matan shi ke yi. Da Allah maɗaukin sarki nufin kawo sauƙi, sai aka ce mashi urkud bi rijlika. An gani? Ƙafanka shura. Kuma da ya tashi magana, ya tashi addu'a, sai bai ma danganta rashin lafiyan zuwa gawa, zuwa ga Allah ba, sai ce sheɗan ne. An ce 'yan Shi'a ne suka yi asiri. Ko 'yan Shi'a ba za ku iya ma Donald Trump asiri ba sai Muhammadu? 'Yan Shi'a ba za ku iya ma Boko Haram ba asiri sai Muhammadu? Ƙarya kuke yi. In ma 'yan Shi'a ne ba ku iya yin asiri oga ya fito? A'a. Da ku yi asiri namu ogan ya fita, me fi ku yi asiri naku ogan ya fito? Koko suna haka ne, kuma suna yaɗa wannan magana wai don su tsorata ka akan in ka taɓa su za su yi maka asiri. Oh, ashe addinin Shi'a addinin tsafi ne. Ashe Shi'a matsafa ne. Muna da maganinsa cikin Alkur'ani, Falaki da Nasi, maganin 'yan tsurku. Ashe Shi'a 'yan tsurku ne. Mun gano wannan? Shi sa karanta masu Falaki da Nasi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma in ya zama 'yan Shi'a sun yadda da cewa su suka yi ma shugaba Buhari asiri, to shikenan, mu ba mu da ja mu ɗauko Alkur'ani. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman. Sai Kur'ani ya ce me?
Wa ma kafara Sulaimanu walakin na shayatina kafaru yu'allimuna nasa as-sihr. Kina yanzu in 'yan Shi'a matsafa ne, da nassin wannan Alkur'ani 'yan Shi'a sun zama me? Kafirai. Ashe ku kafirai ne. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Ku nemi wani barazanan ku yi ban da wannan. Jama'a, mun gane? Rashin lafiya illa ne ga annabin Allah shekara 17, kuma Allah yana kallon shi, kuma ba cire mashi matsayi da mukamin annabta ba. Hasali ma aka ce urkud bin rijlika, shura kafanka. Sai aka ce me? Haza mughtasalun barid wa shara. Ruwa kawai sai tsatsafo, aka ce ɗiba ka sha kai wanka. Mun gane? Ɗiba ka sha kai wanka, ba wani abu. In ma tsurkun masu tsurku ne, to a haɗa ma baba magani da ganyen magarya ya sha yi wanka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ƙarya kuke, ya riga ku ya ce Allah. Shi ne shiga Ka'aba. Naku boss ɗin in ya je ai bai ganinta. Mun gano wannan da kyau ku? Kuma ku tambaye shi ku ce tsakaninka da Allah ka taɓa ganin Ka'aba banda wanda kake gani a hoto ido da ido? Jama'a, mun gano wannan? Annabi Ibrahim ya ce in yi rashin lafiya ba mai warkar da shi sewa. Annabi Ayyub ya rashin lafiya ko bai yi ba? Mai gidanmu duka. Kafin ya koma ga Allah ya rashin lafiya ko bai yi ba? Har ana cewa a ciwon shi na ajali. Jama'a, don Allah rashin lafiya illa ne? Me ya kai ga samarinmu suna biye ma marasa kunya, marasa tarbiyya da ɗa'a 'yan kudu, suna rubuce-rubucen banza a kan shugabansu? Kai fatan alheri ba za ka yi ba? Ka faɗi alheri ko ka yi mai shuru. Ka faɗi alheri ko ka yi shuru. Yanzu ban da lalacewa mutumin ƙasan nan, wannan shugabanka ne ko ka ƙi ko ka so, sai aka ce bai da lafiya. Tambayan da zan ma, tun da kake a gidanku ubanka bai taɓa rashin lafiya ba? Eh, uwarka fa da sun taɓa yi? Ka buga intanet kana murna kana faɗin maganan banza. In kai ɗan arziki ne, addu'a da fatan alheri za ka yi musu ko zagi? Ko mutumin nan ya ɓoye ne, ya ce zai je ya huta a duba lafiyan shi. Haka yau in ni ne zan gaya muku ne, in na jirgi zan ce na ɗauki hutun wata 3 sai na dawo. Ina za ka? Zan ce zan je hutu da shaƙatawa. Akwai wanda ya sai ce ne Najeriya ce, na ga dama in yi tafiya na mataimakin ma an hana shi ɗanawa. An gano wannan? To amma ga wannan mutumin da ya ɗauko waɗannan abubuwan yanayi a bisa tsari, da koya muku yadda ake yi, amma har da 'yan arewa ake waɗannan surutan. Kuna musulmi? Ku ga wani irin alheri, ba masallacin musulmi 'yan arziki da ke ƙasan nan wanda ba su yi mai addu'an Allah ya ba shi lafiya ba. Wannan addu'an fawa zai ƙara mashi. Mun gane? Kuma ku ji lokacin da Ganduje yi waya da shi, kai Allah ka ƙara tsawaita ran shugaba Buhari.
Ka ba shi lafiya. Ce gashi nan ana maka addu'a, ya ce masha Allah, na gode. Ma'ana yana tare da wa? Ashe Buhari nan ba ƙaramin ustazu ba ne. Ya ce me? Masha Allah. Ko bai faɗa ba? Har kullum yana tare da Allah. Mun gani? Kai da ma kake ustazin na gaske, kafin ka kira masha Allah ba sai ka ga wuya ba. Ustazi ne yana na kafan wando, aka ce gudu za ka yi, ya ce insha Allah. Allah ya taimake mu. To jama'a, kun gane magana dangane da sunnatu tawaf ko? Mala yake cewa annabi ya karanta rako'i guda biyu na tawaf bi suratayil ikhlas wal kafirun. Ya karanta surorin ikhlas da kuma suratul kafirun. Li'annahuma akhlasat tauhida. Saboda waɗannan surori guda biyu sun zo da bayanin tsantsan tauhidi bi jami'i anwa'ihi, da dukkanin nau'ukan tauhidin. Fa suratul kafirun, kun ga suratul kafirun, akhlasatul ibada lillah, ita ta fito ta bayyana ibada tsantsa Allah kaɗai za a yi ma. Mun gano wannan? La a'budu ma ta'budun. Ibada tsantsa wa za a yi ma? Allah. Fa fihal bara'atu min al-kafirin. Sannan a cikinta akwai bayanin bara'a, baran-baran, ba sauƙi ga kafirai. Mun gani? An gaya ma kafirai, ku yi naku, mu ma mai namu. Mun gani? Ku yi naku, mai namu, ai ba laifi ba ne. A cikin kafirun Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana yadda ake bara'a ga kafirai cikin ruwan sanyi. Kuma ba laifi ba ne ga kira mutum da sunan shi. Qul ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai, ba zagi ba ne. Na ba da mun gane. Yanzu a Najeriya akwai musulmi, akwai wa? Akwai kafirai. Ba laifi ba ne. Duk wanda ba musulmi ba sunan shi me? Kafiri. In ya ce ni da kafiri, zai ka ce da larabci ne sunan ga kafiri. Mun gane? Da larabci sunanka kafiri, da Hausa fa sai a ce sunanka arni. A da turanci ba sai mu ce to faɗi yadda kake sa a kira ka. Mun gano wannan da kyau ko? Sunayen hawa-hawa ne. Idan za mu kira ka da larabci, za mu kira ka da kafiri. In za mu kira ka da Hausa, za mu kira ka da arni. In kuma da turanci ne, wannan ka faɗa. Mun gano wannan da kyau ku? Faɗi wanda kake son a kira ka da shi da turanci. Yasa ba laifi ba ne in ka zo ka ce ya ku arnan ƙasan nan, in an aka yi magana sai ka ce da Hausa ka faɗa. Mun gane? Don duk wanda ba musulmi ba da Hausa ya sunan shi? Duk wanda ba musulmi ba da larabci ya sunan shi? Duk wanda ba musulmi ba da turanci shi ya faɗa. Nan kar a ce kai ma wani suna. Jama'a, mun gano nan da kyau ku? Yasa Qur'ani ce qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Kun ga cikin ruwan sanyi, ni ba zan bauta ma abin da kuke bauta ma ba. Wannan na yanke shawara ne, haka Allah ya umarce ni. Kamar yanda wanda ya yi ku Ya duba zuciyarku, kuma kun yanke shawara ba za ku bauta ma abin da nake bauta ma ba. Saboda haka lakum dinukum waliyadin. Addinin ku da kuka zaɓa ku je can, addini na da na zaɓa ni kuma in ta yi. Jama'a mun gane? Kaga bara'a ƙarara Allah maɗaukin sarki ya bayyana da ita gawa ga kafirai. To shine sai malam ya ci gaba da faɗin cewa mimman kanu ya abuduna min dunillahi asnaman, kafiran da suka kasance suna bauta ma gumaka suka yi watsi da Allah, wa andadan, waɗanda suka sanya ma Allah kishiyoyi, zahiran wa batina, fai da ɓoye. Akwai wanda bautan gunkin da yake yi gunki ne ƙarara gayi nan sassaƙaƙƙe, a zahiri za ka gan shi da ida ka taɓa da hannu ka ci. Akwai wanda kuma gunkin na ma'ana ne, ba gunkin a zahiri amma aƙidan shi ɗaya da mai bautan gunkin. To ire-iren waɗannan ba annabi ba su, ba su ba annabi. Duk wanda yake tare da annabi ma shi ma ba shi ba su, ba su ba shi. Amma in ka ɗauko addinin raba ƙafa ka ce ai duk mutum ɗaya ne, wa ya san inda za a dace? Ƙarya kake, mu mun san inda za a dace. Inna dina inda lahil islam, nan ne kaɗai inda dacin yake. In ka ce baka sani ba, to shikenan addinin ka ɗaya da addinin munafukai, suna yan muzabzabi na baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, ba ka can ba ka can. Kun gane? Nan ba za mu ce ba ka nan ba ka can ba, sai dai ba ka can ba ka can, ai can da shi. Kun gane wannan da kyau jama'a? Shi yasa a aƙida a tauhidi ba a ce makafirai 'yan uwanmu, ba a cewa 'yan uwanka na me? Ai kaga kafirai 'yan uwanmu, a 'yan uwanka ne. Mun gano wannan? Mu Qur'ani ce mana innamal mu'minuna ikhwa, mu'mini ne 'yan uwan juna. An gane? Amma kafiri ba ɗan uwan juna mu ba ne, sai dai shi abokin zama ne. Ko dai zama abokin zama na ƙwarai, ya zama kafirin amana in yana ba da jizya, ko ya zama kafirin yaƙi in ya zama bai ba da jizya. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Wannan shine Islam. Duk da cewa addininmu na musulunci ya bayyana bara'a ƙarara ga kafirai, ba wanda ya baka daman zagin kafiri ko dukan kafiri ko taɓa dukiyan kafiri ko rusa gidan kafiri ko rumfan kasuwan shi ko kuma ka kai ga har ka zubar da jinin shi, ba wanda ya baka wannan damar. An gano wannan? Amma dangane da ibada da bauta, an ce si nasu, mu ma mi namu. Ina fatan mun gane. Masu iya magana suka ce cinaka in cinawa ai ba rowa ba ne. Duk wanda ka ji ya ce a haɗa a raba, yi nufin cutanka ne. Jama'ar annabi, kuna ganewa? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ta wannan ɗan takaitaccen bayani kenan. To menene dalilin saukan wannan suratul kafirun? Wannan sura ta sauka ne sakamakon kiran da kafirai suka yi ma annabi. Sun gayyace shi wata rana Aka aiko ɗan saƙo saɓanin ɗan saƙon da aka saba aiko mashi. Don da in za su aiko ɗan saƙo, wani ɗan tsagera ake turowa ya zo ya ci mutuncin annabi. Yau sai ga an turo wani mutumin kirki, sai annabi ya tsammanin mutanen nan sun yanke shawarar musulunta ne. Shine sai tashi ya je cikin farin ciki. Yana zuwa ya zauna, da suka fara liliyo mai maganganu, suna mai barazana, suna jan mai kunni. Annabi kawai yana kallon su, yana kallon su, ɗin su gama barazanar iskansu. Ya ce ni ban ma san dalilin kirana ba, bai ma sani ba. Suka ce kai, in kana son mai imani da kai, nan sun tallata mai mata, mukami, kuɗi, waye, duk abin da aka sai ce ni fa ba don wannan aka aiko ni ba. Isa duk mai hankali ko in dai za ka yi da'awa, waɗannan abubuwan sai ka zama da su da banza ɗaya ne, in ba ka ba sai ka karye. Kaga mukami, ka ce ka sa ran mukami a gabanka. Kaga mata, ka ce ka tasa su a gaba kuma za ka yi da'awa. Kaga kuɗi, ka ce ka sa kwaɗayin ka same su. Allah ya ƙarya kake, ba da'awa kake ba, sunan ka ɓarawo, ba inda za ka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Muna waya da wani malami ɗazu, yake cewa yana girmama duk wanda ya je yana da'awa a Zaria. Ya ce in kana jin sun ke ƙasassa, ya ce Zaria kenan. Ya ce 'yan Zaria ba sa taimaka ma malamansu da komi, asali ma zargin malaman suke yi. Ya ce 'yan Zaria ne suke sa ran malami ya je ya wahala ya kawo masa shibulus. Ya ce shi yasa muke ce ma Zaria Teachers College, makarantan horar da malamai. Mun gano wannan? Ka san horon malamai a koya masu sanin makama aiki kenan, amma makarantan horar da malamai ce Zariya kenan. Kun san waye da wannan maganar? Eh, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Ɗazu muka waya, ya ce sun dawo wa'azi daga kan Giwa, ya tsaya a Gwandu. Shi ne ke cewa ya shagon hadisi. Ya ce ina yaba maka akan jajircewa wajen da'awa. Ya ce saboda Zaria, Allah ya kiyaye mutanen Zaria, in kana neman sinke ƙasassa. Wallah mala haka ya buɗe wannan jawabin. Zaria kenan. Allah Allah suke wai malami ya samu kuɗi ya ba su, madadin su su samu kuɗi su yi me su bashi. Ba garin da za ka je ka tadda malaman garin abin zargi sai ina, sai garin nan. Ko hula malami ya sake, ana zargin shi. Shi yasa kun ga waɗannan abubuwa guda uku, duk wanda ya shirya da'awa, Allah sai ya ture su. Yanzu malami bai da mata, yana da shi. Malami bai da mukami, yana da shi. Malami bai da kuɗi, yana da shi. An gano wannan da kyau ko? Amma ka sa ran wai irin matan da 'yan duniya suke tarawa kana son wannan, ka shiga matsala. Irin mukamin da suke da shi ka ce kana neman wannan, ka shiga matsala. Irin kuɗin da suke da shi ka ce kana sa ran irin kuɗinsu, ka shiga matsala. Na bai ce ni Allah bai aiko ni wannan ba.
Suka ce, me Allah ya aiko ka kai? Ya ce ya aiko ni ne ku ce la ilaha illallah. Suka ce an kyace. Suka ce, kai Muhammadu, kana son mai imani? Ya ce eh. Suka ce so muke ya zama a fitar mana da ƙoramai, ruwa ya riƙa yawo a ko'ina a garin nan. Ka roƙi Allahn ka yi mana wannan aikin. Ya ce ni Allah bai aiko ni yin wannan ba. Suka ce me Allah ya aiko ka? Ya ce ya aiko ni ne ku kaɗai ta shi kaɗai, ku faɗi la ilaha illallah. Suka ce kai Muhammadu, kana son mai imani? Ya ce eh. Suka ce duwatsun garin nan da suka hana mu noma, suka hana mu gine-gine, a tsitsinke mana su, garin ya zama fili fetau, ba samu. Ya ce ni Allah bai aiko ni wannan ba. Waɗannan aikin injiniyoyi ne. Kun gano wannan? Yanzu kawo ruwa aikin injiniyoyin water resources ne. Cire duwatsu civil engineer shi zai zo wannan. Haka ne? Shi ko manzan Allah, shi manzan Allah ne da ya zo da tauhidi. Me kawo kai da ka zo tauhidi ka zo wannan aikin? Me yasa ka? Aikin ka ne? Da suka gama, da suka gaba za a samu ba, suka ce kai ko tsani ka sauko da shi muka hau sama, ko Allah ya sauko kai ko mala'iku, ba za mu yi imani da kai ba. Ƙarshe duk wannan bayanin mun karanta cikin suratul Isra'i, kar ku manta. Ƙarshe shine suka ce to suna neman a daidaita a bauta, za su taru a fara bauta ma Allah shekara ɗaya cif, baɗi sai a bauta ma Lata da Uzza. Shine suka tsokana Allah, ya ce ƙul ya ayyuhal kafirun, an ƙi haɗa kan ku yi naku in yi nawa. Jama'a mun gano wannan da kyau? Sanda annabi yake shi kaɗai a garin Makka ya iya irin wannan tsayuwa ta daka. Yanzu ne mu ne ba za mu yi irin wannan tsayuwar ba. Me muke nema? Me muke son mu zama? Shi yasa suratul Kafirun malaman tauhidi suna kiranta da suratul Ikhlas. Wani na daga cikin sababin nuzul na wannan aya. Wa amma suratu Qul Huwallahu Ahad, suratul Ikhlas, malai ce akhlasat al-i'tiqad fillah. Ita wannan sura ta tsabtace, ta tsarkake ƙuduri game da Allah ne. Me yake son ka ƙudurce dangane da Allah madaukakin sarki? To ƙulhuwallahu ta tace maka tsantsan madaran abin da ake so ka ƙudurce dangane da Allah. An gano wannan da kyau? Idan ka yi bara'a ga kafirai da kafirci, ka yi bara'a, ka bar kafirai, ka bar kafirci, yanzu me ya rage? Za ka ba Allah ko? To menene tsabtataccen abin da ya kamata ka ƙudurce dangane da Allah? Sai ƙulhuwallahu za ta gaya maka. A wannan tafiya na tauhidi, aba kowa ne zai je zo da abin da kawai shi yake so ya kawo ba, cin da dai kawai ya yi rintan cewa shi musulmi ne sai a karɓe shi. Dole sai ya zama tsantsan abin da yake na Allah ne, wanda Allah yake so ya faɗa cikin Alkur'ani ko annabi ya faɗi cikin ingantattun hadisan shi, waɗannan ne kaɗai za a karɓa, wanda ba su ba ba za a karɓa ba. Jama'ar annabi, kun gano wannan? Yanzu kun fahimci aikin ƙul ya ayyuhal kafirun ko? Kuma gashi kuna fahimtar aikin ƙul huwallahu ahad. Haka? To mala ya ce fallahu, kun ga Allah shine al-ahad, ƙwaya ɗaya tak, al-munfarid bil kamal, Wanda ya kaɗaita da cika. Mun gane? Marasa kan gado daga cikin mashirmantan Najeriya suna son su ɗauko siffan Allah su sanya ma shugaba Buhari. Wane ne baya gajiya? Waye bai rashin lafiya? Waye bai zuwa hutu? Waye bai tafiya? Suna son su ɗaura ma shugaba Buhari. Kun ɓata. Aikin mushrikai kuke son ku ɗauka. Saboda cikan Allah shine la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Mun gane? Yace ma yamassuna min, kun ga, wa ma masana min lughub, gajiya bai same mu ba. Amma shi ko in yi aikin wasu watanni a tsarin mulki, an ba shi dama ya ɗauki mai hutu, domin shi ba Allah ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ma ka ce dan me? Ai an ce bai da lafiya, sai me? Sai me dan bai da lafiya? Mun gano wannan da kyau ko? Ba ku jin mayu na Amerika su Allah Allah suke masa cinye Donald Trump ba? Ko ba ku ji ba? Ɗan suka yi taro suka tsine mashi albarka, suka ce za su cinye shi, ba zai sauka a mulki ba, za su sauke shi da ƙarfi da yaji. Ko ba karanta ba? Shine mayin Najeriya suke son su cinye kurwan mai gida, kurwan shi kur. Mun gano wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki ya kyauta. To shine sai mala yake cewa allazi lahul asma was sifat. Allah shine wanda yake da sunaye da siffofi alkamila, wanda suke cikakku, al'uliya kuma maɗaukaka. An gane? Ba wani wanda yake da suna irin an Allah, ko yana da suna amma ba cikakku ba ne, ko yana da siffofin ba irin na Allah maɗaukaka ba ne. Sannan wal af'alil muqaddasa, Allah yana da ayyuka tsarkaka. Yanzu kalli yadda Allah ya wata, jin da ya taurari, jin da ya duwatsu, jin da ya ƙasa, ya itatuwa, ya dabbobi, ya mutane, ya ba iyaka ga sunan. Kuma duk wanda ya al-muqaddas. Idan kaga wata halittar Allah na cutarwa ko ɗan adam ne ya sa hannun shi a ciki, amma halittar Allah ba ta cutarwa. An gane? Ana zaune, Allah maɗaukin sarki ya mana kajin da za mu ci, mu kama kaji mu yanka, hankalin mu kwance. Sai bature sai ɗiba kaji ya je shiga ɗakin binciken kimiyya, ya haɗa wasu abubuwa, sai kaji masu girma da sauri, aka zuba musu chemical. Kana cikin ci sai a ce ka kamu da kansa a wuri kaza. Kaga kazan Allah ba ta da kansa, amma da bature ya sa hannu a cikin na Allah, kansa ya zo ko bai zo ba? Dankalin turawanka yadda Allah ya maka, da ka haƙura da shi ko da ka zauna lafiya, sai bature ya sa hannu. Mangwaro Allah ya maka 'yan ƙanana masu daɗin sha, bature ya zo ya wani huƙeƙe kamar jariri. Jama'a mun gane wannan? Haddis bila haraj. Na Allah ne suke tsitsira mai wasu abubuwa suka sa hannu. Shi af'alullah al-muqaddasa ne, an gane? Amma nasa akwai matsala. Da Allah madaukin sarki ya tashi mana abin sha mai daɗi, sai mana nono, ya mana zuma, haka sai aka yi mana tsimi wanda za a haɗa da kayan Allah kaɗai wanda ba su da mishkila. Bature sai ɗauki raken Allah sai ya matse, sai ya ƙara wasu sinadarai, sai ya zama siga. Kana sha sai ya far maka da illa. Amma da za ka yi ta shan raken Allah, ba abin da zai same ka. Da za ka daka mangwaro ka ɗan ƙara mai ruwa, sai ke ta sha hankalinka kwanci, juice kenan. Ma bature sai maka wani lemun kwalba, Ya riƙa zuba wasu abubuwa, yana zuba wasu abubuwa, yana zuba wasu abubuwa. Gashi nan kowa da irin ciwon da yake yi. Jama'a, kuna lura da karambani da Bature ya sa hannun shi? Eh, shine matsalar da ake samu yanzu. Duk kayan cimakanmu ya zama haka. Allah maɗaukin sarki ya mana gero, ya mana dawa, ya mana acca, ya mana masara, aburo da sauransu. Duk sai muka ce ba ma so. Yau Bature ya markaɗe abincin duniya, ya koma ya zama fulawa. Kalla da kyau, fulawa kawai mutane suke ci. Taliya da me ake yin ta? Indomie, addis bila haraj, duk wani donut, duk wani waye, duk da menene. So suke a waye gari duniya su koma cin me? Fulawa. Geranka fa ba ruwansu, dawanka, accanka, masaranka, sauransu, da an yi watsi da shi. Wani zai ce, to ai fulawan ma da alkamar Allah ne, ai sun sa hannu a cikin wannan alkama, ai su sa mata taki, su sa mata kaza, sai a waye gari kana da matsaloli. Amma af'alullahi al-muqaddasa ne. Jama'a, kuna gano wannan da kyau ko? Ayyukan Allah suna da tsafta da tsarki. Da za mu haƙura da na Allah ko, da mun zauna lafiya. Bar mu ɗauko mangwaro. Da za ka samu asalin mangwaro ta fito da kanta, wanda Allah maɗaukin sarki ba na gidan gona ba. Ku gani, za ga wannan mangwaron nan soto ne, ko yar kamari ne, ko binta siga ne, ko yar gawasa ce, ko wane, za ka ji daɗin da garɗin da daɗin da abubuwa na musamman ne. Amma ka kama hanya ka je gidan gona, ga suna a kowane titi ka je, ka kusan isa wani gari, in kai nan ko kai nan ko kai nan ko kai can, za ga bakin hanya an zo da manya-manyan kwanan kaya, an zuba su rusa-rusa kamar kan kura, ga sunan. Za ka ji daɗin shi ma daban yake. Haka ne za a ɗauka ne a je a nika. Kasan bai iya nuna a jikin uwar shi, domin shege ne ɗan masara, ana goyon shi, ya yi girman da uwar shi ba ta iya ɗaukar shi ba. Amma na Allah fa, in sun kai miliyan 1 a sama, da a sama za su nuna. Ina ganin kamar ba ku fahimta. An gane? To af'alun lahi al-muqaddasa, ayyuka Allah tsarki suke da shi da tsafta. Kuma ka kalla yanzu, in ban da Bature ya sa hannu cikin aikin Allah, da Allah ya tashi sai mangwara ko ina. A da shekaru 20 baya ana sai da mangwara ne? Eh, gwaiba fa, in ka ɗauko gwaiban Allah wanda Bature bai sa hannu a cikinta ba, sai ka aje ta te sati kana cin abinka. Amma in ka sake ka tsunko wannan gwaiba na gidan gona ta kai wasu awanni, kana buɗe ta, tsutsa za gani a ciki. Jama'a, na haka ko ba yi? Idan da wannan 'ya'yan na cikin gwaiban Allah za su zuba a ƙasa sai su tsoro. Haka na Bature ba, ko an barka da 'ya'yan ba za su tsoro ba, saboda ya zuba makircin shi a ciki. Sun sa hannu ne a na Allah. Jama'a, muna fahimtar wannan? Ba za su iya nasu ba saboda ba su da sinadarin halitta. Shi ne ke da sinadarin halitta. Allah maɗaukin sarki shiryar dum. Fallahu la nazira lahu wala masil. Ba wani irin Allah ko sa'an shi, ba wanda ya kama da Allah a komi. Ina ba ta mun gane. Shi yasa idan wani ya ce ga wani ma za a iya ɗaukan umarni ko wani a ne, sai Allah ce fa'aruni Ma za khalaqal lazina min duni, a nuna man abin da suka halitta. Akwai? Jama'a, kuna gane wannan da kyau? Isa shi Allah shi ne kawai Allah. Yanzu na daga cikin aikin Allah da ya buwaye duniya duka. Yanzu ba muna cikin lokacin dare ba? Yanzu akwai wanda ya isa ya zo da yini yanzu? Ya sa ma ya buga ƙirji ya ce da zai ga dama ai ta dare, ba ku da wanda ya isa ya zo da yini. Inda zai ce ai ta yini, ba wanda ya isa ya zo da dare. In kuma da wanda ya isa ya yi magani. Ƙorewa ka ce gwamnati za ta zuba fitillu a ga ko'ina ya haske, to amma a kalli sama mana. Suna da fitillan da za su iya haska sama? Kuma dan Allah ya gajiye da su, duk sa fitillan sai kaga wani waje ba su haska shi ba. Ana ƙara awa 10 nan gaba, sai ga kowace irin fitilla ta Allah tun tana dim, tana dim, tana ƙara haske, sai ga taimi an haska duniya, ka ga sama tar, komai ka gan shi mai tattatar. Dare mahuta bawa, dare na yi ko ba a ce a rufe kasuwa ba, duk fitillinta sai an rufe ta. Yanzu muna ƙara awa 3 nan, in ka shigo unguwan nan za ka ji shiru. Allah maɗaukin sarki ya natsar da kowa a gida. Kagan kana ta gudu a gari, kana gudun mala'ikun Allah, in ya ga dama kana zuwa ka kwanta sai su biyo ka ɗaki. Jama'a, muna ganewa? Garin Allah na wayewa kuma sai ga kowa sa ta fitowa, wannan daga hostel, wannan daga ɗaki, wannan daga gida. Wahum min kulli hadabin yansilun. Ba wani irin Allah, jama'a. Yanzu ka kalli cikin ka yadda Allah maɗaukin sarki injina ne ba, injin surfe, injin niƙa. Kun gano wannan da kyau ko? Injin matso abu daga abu, a mai da kaza jini, a mai da kaza ruwa, a mai da kaza majina, a mai da shi dattin kunni. Wannan a ce hawaye ne, wannan a ce majina ne, wannan a ce yamu ne, wannan a ce zufa ne, wannan a yi ƙashi da shi, wannan a yi ɓargo da shi, wannan a yi nama, wannan a yi kayan ciki, wannan a yi gashi, a yi kumba da wancan, a yi kaza, a yi kaza. Abin da kake ci ne fa, a niƙa, a niƙa, sai kuma a matsi kaza, a zuba mai sinadari da a cikin gaba ke wannan rugugin, amma ba ka ji. Amma da za ka ci wani abu kuma sai ka cikin gana ullululululu, saboda ka zuba ma cikin abin da ba a sa ka ba. Amma yanzu daidai da blender da ake blending ɗin fura, ana kunna ta, jariri an tsorata shi, zai miƙe a ce kwanta, uwarka za ta sha fura ne. Yanzu kaga bature da ya aiki da Allah ya zo ya nashi, dan Allah ji na Allah a natse. Ko ka taba jin yadda ake wannan nika cikin ka? Shinkafa za ka ci, nan da awa 1 kana zuwa ka tsuguna an gama nika maka shi. Ya zama, ya sunan shi ma? Allah madauke sarki ya samu dace. Kai har sarki yana yi ba ma kai ba. Li'annahu al-kamilu fi awsafihi. Allah madaukin sarki shi cikakke ne cikin siffofin shi. To wata siffa da aka siffanta Allah da ita, siffa ce ta cika, siffa ce ta kamala, siffa ce ta burunƙasa. Gano wannan da kyau ko? Misali, al'alim, Allah masani ne, allazi kad kamula fi ilmihi, ya cika a ilimin shi. In ba Allah ba, duk wani malami da duk wani masani na ƙasashe ne. Misali, yau idan da za a samu wani profeso a law, profeso ne a law, cikakken jahili ne na ƙarshe, idan aka je accounting, haka ne, kaga na ƙasashe ne shi. Ko Allah masanin komi ne shi. Shi in ka ce almutafannin, Allah ke na yi.
Ba mamaki wani profeso ne a kaza, ya ta profesancin shi, amma na ɗauko Alkur'ani kuma cikakken jahili ne. Ko shi jahili ne a ilimin hadisi, ko jahili ne a ilimin usul fiqh, ko jahili ne a cikin alfiqh wa usuluhu. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ka gan shi da na ƙasa. Siffan Allah na ilimi siffa ne na cika, shi kuma wane siffan shi siffa ne na me? Na naƙasa. Shi yasa idan mutum ya je ya lo ya zo yana ma barazana, ka ce barazana me kake? Ni kuma accounting ne, ka yi accounting ne? Jahili, rufa mutane baki. In ya ce ni Dakta ne, medical doctor, ka ce ni kuma masanin Alkur'ani, na haddace Alkur'ani. Ka yi Alkur'ani ne? Jahili, rufa mutane baki. Ya mun gano wannan da kyau ko? Kuma mu gani da kai, wa za a je lahira a ce ya karanta, iyakan inda karatun shi ya tsaya nan ne aljannin shi. Za ka jona digirori ne ka taka? Na kasa gane mutum ya zo yana maka barazanan banza da digiri. Na gaya muku, da digiri da lauje da farantin mai tallan tabo da abin nan na kankarar rake da fatanya da garma da askan wanzami da kilifan mai baba, kun gane, da wannan askaban nan wuka na magini da guduman makeri da tsinken waldan mai nani mai walda da digiri ɗaya da digiri biyu da duk hanyar sana'a ne, duk ba karatu ba ne. Ina fata mun abin neman abinci ne, abin neman abinci ne. Ba wani barazanan da wani zai maka ni da digiri kaza, ai sana'a kake yi. Da kai da almajirin da ya je ya ciyawa ya kai santara, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Idan ba ɗauke ka aiki ba, cewa za ka gwamnati ki ba da aiki, haka ne? Kuma na yi karatun nan, ashe karatun neman abinci ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Dakta, haka ne ko ba haka ba ne? Da digirinka uku da kuran ruwa da ɗaya ne. Sai dai wancan yana ci da wahala, kai kana ci da sauƙi. Na duk ɗaya ne, da sauƙi kake ci. Ina ba jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Kayan sana'a ne. Sai mutum ya zo ya ce maka ni sana'a ka tela ta buga mutane waje. Sana'a me kake yi? Da kai da tela da ɗaya ne. Sai dai shi tela hanyar na yi sana'an daban da kai kuma naka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Allah maɗauke sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai mala yake cewa Alhalim, Allah halimu ne, Allah zai kamula fi hilmihi, wanda a wajen haƙurin shi Allah ya cika. Yanzu ana za a iya samun mai haƙuri ana, amma haƙurin shi mai da sauƙi. Ina ba ta mun gane, duk yanda wani ga gan shi da haƙuri bai kai ga Allah ba. Yanzu Allah ne za a yi ta zagin shi ya haƙura, ya ce kara kaza, ɗan adam ya je ya tsiyan shi, ya da abin da yake so ƙyale shi. Amma mu yanzu kai mana abin da ba mu so, kuma mu ba za mu baka ba. Ina ba mun gano wannan da kyau. Ya sa mawaƙi ya ce Allah na maka lamuni sai ran kiyama sai ran gamu, amma ya riba shi bari sai ran gamu. Ina ba mun gano wannan da kyau. Arrahim, Allah mai jin kai ne, allazi wasi'a da rahmatuhu kulli shay, wanda rahaman shi ta yalwaci komai. Kaga kafiri da ke zagin Allah da mota, liman kuma yana hawa keke. Allah kenan. Kaga karuwa da tamfatsetsen gida da tufafi kyawawa, matan aure kuma sai an kashe zani ake bata. Ana yi ko ba yi? Rahamar Allah ne da ya ba kowa. Shi yasa wanda suke fassara sai su ce mai kyauta a duniya da yake ba kowa, mai jin kai a lahira ga muminan bayi kadai. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Ka sha tsiyanka a duniya, in baka bi Allah ba ka ci iya rabanka. Allah ya taimake mu. Fa hazihi sura, kun ga wannan sura mushtamila ala tauhidil asma'i was sifat, Ta ƙunshi tauhidin al'asma wa sifat wa tauhidin rububiyya, kuma ta ƙunshi tauhidin rububiyya. Jama'a, mun gano waɗannan surori guda biyu? To da haka ake mai da ke malami. Kun gane? Idan ka tsaya ba ka yi gaugawa ba ka zama malami, daga ran da ka zo Allah ya sa an koya maka ƙa'idojin tafsiri duka, to za ka yi tafsirin waɗannan surorin, za ka yi tafsiri ba ka da matsala. Amma ba ka iya tauhidi ba, ba ma ka da aƙida, waɗannan abu ba ka iya kawo su ba, ba ka ma san su ba. Shi ne suke ta fassaran ba na baki in ba ku fassara. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.